Sai ce zan tsaya, zan a bani dama tukunna in dan duba lamarina. Yace muka samu 'yan kwanaki bai ce mun ƙala ba. Bayan mun haɗu sai ya ce mun, ni fa na ga bani da buƙatar yin aure yanzu saboda a yi haƙuri. Yace sai na zo na haɗu da Sayyidina Abubakar, na ce masa in ka ga dama kana sha'awa kuma kana so zan aura maka Hafsa. Ce sai na Abubakar ya shiru, fasa mata ya shiru, bai ce eh ba bai ce a'a ba, bai ce masa ƙala ba. Yace sai na fi jin haushinsa ma fiye da Usman. So da shi Usman ya gaya min ba shi da buƙata, amma shi bai ce yana da buƙata ba, bai ce bai da buƙata ba, ya ja bakinsa ya shiru. Wata rashin amsa ya fi ciwo ga ma wanda zai ba da amsa yes or no. Yace saboda haka sai muka ɗau lokaci a haka, sai Sayyidina Annabi alaihi salatu wasallam ya zo ya nemi auren Hafsa, na aura masa Hafsa. Sai Sayyidina Abubakar ya gamu da ni ya ce, me yiwuwa abin da ne maka ɗin nan ka ji ciwo? Yace ƙwarai da gaske. Ai ƙara Sayyidina Usman da ya nuna min ba shi da buƙatar aure, amma kai baka ce eh ba, baka ce a'a ba. Sai ce amma babu abin da ya hana ni in ce maka eh ko in ce maka a'a cikin abin da ka bijiran min na auren ‘yarka Hafsa. Illa cewa ni na ji Annabi sallallahu ko na san Annabi alaihi salatu wasalam ya ambace ta. Ita to bai kamata ni kuma in bayyana sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, tunda ba a ziga an zo gurin ba, amma ya yi magana da ni ko ya nemi shawara ta akan yana son zai auri ‘yarka Hafsa. To don haka kuma magana bata nuna an kawo ta gabanka ba, bai kamata ni kuma in gaya maka sirri ba. To shi yasa na bar maganar a tsakanina da shi, da in har abin zai ci gaba shikenan, in ko bai ci gaba ba to ka gani ina ciki kenan, ni sai in karɓa. To kaga wannan shine kyakkyawan misali, wannan hadisi wanda Imam Bukhari to mai lamba ta 4005 shine babban misali na wato ɓoye sirri a tsakanin sahabbai. Kun ga ashe kenan sirrin nan da muke magana a kai, sirrinka rayuwarka, sirrinka darajarka, sirrinka mutuncinka. Sai ɓangare na biyu shine illa da hatsarin da ke cikin wato mutum ya ɗauki asirin maganarsa ya gaya maka. Wancan naka ne, naka za ka ɗauka ka gaya ma wani. Wannan kuma in haka ka gaya wa wani, shi kuma wanda aka gaya man ya ɗauka shi kuma ya je ya gaya ma wani. Wanda ka aminta da shi, ka yadda da shi, ka gamsu da shi, ka san shi, shi za ka ɗauka ka gaya wa maganarka. To kai kuma wani ya zo ko ya gaya maka wani abu da ya shafe shi a matsayin mai neman shawara ko mai neman nasiha ko mai neman faɗakarwa ko kuma mai neman wa'azi, to bai kamata kai kuma ka je ka kama sunansa ka ce wane ne ya zo ya ce min kaza ba, babu ruwanka da wannan. Tunda wanda za ka gaya abin bai shafe shi ba. Shi abin da ake kira ifsha'u sirri shine ta'ammudul ifda'i bi sirrin min shakhsin i'tumina alaihi min ghairi al-ahwali allati tujibu fiha shari'atu al-islamiyya al-ifda'a aw tujizuhu. Abinda malamai suka fassara a cikin littafin Kitmanu Sirri Isha'uhu a Fiqh Islami na Sharif Ibn Adwal, littafi ne Kitmanu Sirri wa Ifsha'uhu fil Fiqh Islami. Ka nemi wannan littafin, wato zaka ga bayanai masu gamsarwa akan wannan babi na wato riƙe sirri da kuma ya tona sirri da makamantansu. To ya ce shine ka yi ganganci, ka ganganta tona sirrin wani mutum da ya amince maka a wasu halaye wanda shari'ar musulunci ta wato ya amince maka a kai, ka tona sirrin wani mutum da ya amince maka akan wani sirrinsa, sai dai a wasu halaye da shari'ar musulunci ta wajabta maka ka bayyana sirrin ko kuma ta halasta maka ka bayyana shi. Allah ta'ala ya zargi wasu mutane da ke rayuwa a Madina a lokacin Annabi alaihi salatu wasalam da cewa ba su da sirri. A cikin suratul Nisa aya ta 83 ya ce, wa iza ja'ahum amrun, idan wani al'amari ya zo musu min al'amni aw al-khawfi, wanda ya shafi zaman lafiya ko ya shafi tsoro. Idan labarin da zai kawo zaman lafiya ya zo musu ko wanda zai kawo tsoro ya kawo su, adha'u bihi. Shi yasa aka kira rediyo miziya, wato mai yaɗa jita-jita, mai yaɗa labari.
Aza'u bihi, sai su yaɗa wannan labarin. Walau radduhu, da za su mai da wannan labari ilar rasul, su mai da shi zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam, su ce mun ji labari kaza, su fara gayawa Annabi tukunna. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ga labarin da ya kamata a bayan ne ko ba labarin da ya kamata a bayan ba ne. Waila ulil amri minhum, ko kuma su mai da shi zuwa ga ma'abujibunta lamari, wato masu hankali, masu mulki, masu basira daga cikinsu. La'alimahu allazina yastanbitunahu minhum, da waɗanda za su yi istinbadi, wato za su tsamu hukuncin daga cikinsu sun sani. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, in banda falala Allah akan ku da jin kansa, lattaba'tum shaytana illa qalila, da kun bi shaydan face yan kaɗan daga cikin ku. Aza'u bihi ay afshauhu wa bathuhu fin nasi, sun yaɗa shi kuma sun ɗaiɗaita shi a tsakanin jama'a, kamar yadda Imamu Ɗabari ya faɗa a cikin juz'i na 7 shafi na 252 a cikin tafsirinsa. Haka na a cikin suratul Tahrim aya ta 3 Allah ce wa iz asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan, ka ambata yayin da Annabi alaihi salatu wassalam ya sirranta wani shashi, wani labari zuwa ga shashin matansa. Falamma nabba'at bihi, bayan an gaya mata sirrin ita kuma ta je ta faɗa, ta yaɗa shi. Wa azharahu Allahu alaihi, Allah ya bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da waccan ɗaya daga cikin iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana. Arrafa ba'dahu wa arada amma, sai ya bayyana shashi ya kuma kauda kai daga shashi, ya faɗi wani shashi ya kauda kai daga shashi, ma'ana ba duka shi ma ya faɗa ba. Falamma nabba'aha bihi, bayan ya bata labarin, ke yanzu bayan mun yi kaza da kaza da ke, na gaya miki kaza, shine kika je kika faɗa. Qala man an ba aka haza, ta ɗauka cewa wacce ta gaya wace ta faɗa, wace ce ta gaya maka wannan, waye gaya maka? Sai ce nabba'ani al-alimul khabir, Allah masani duk abin da ke fili, masanin duk abin da yake ɓoye, domin al'alimu da khabiru duk ma'anarsu shine sani, amma wancan sani gabaki ɗaya na fili da sani gabaki ɗaya na ɓoye. Alimu bi zawahiril umuri wa bawatinil umur. Qasim yake cewa wannan nuni ne zuwa ga fushi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga fushinsa akan an taɓa Annabi alaihi salatu wassalam. Abinda suka zo ta zo da shi ɗaya daga cikin iyalansa na bayyana sirri zuwa ga ‘yar uwarta da kuma taimaka mata akan abin da zai hana shi hutu. Yace wannan kuma zunubi ne wanda ya wajaba a tuba daga gare shi. To kaga fa a cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa ta yi wani abu wanda Allah ta'ala ya ja mata kunne. To ina ga kai yanzu da kake can karan ko na kaɗa miya baka kai ba, ya ka kamata ka kiyaye mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kiyaye girmansa, ka kiyaye matsayinsa. Abinda baka sani ba game da shi ka tambayi masana su yi maka bayani, ka kai shishigi. Imam Muslim ya rubuta hadisi mai lamba ta 1437. Annabi alaihi salatu yake cewa inna min asharrin nasi inda Allah ya manzilata yawmal qiyama. Yana daga cikin mafi sharrin wato matsayi a wajen Allah ranar alkiyama, ar-rajula yufdi ila mar'ati, mutumin da ya tare da matarsa, wa tufdi ila, ita ma ta tare da shi, summa yanshuru sirraha, sannan ya zo ɗauki sirrinta yana yaɗawa, ya ɗauki labarinta yana yaɗawa. Ai matan nan ta wani malami yana zaune da matarsa suka yi ta rigima, aka tambaye shi, aka rama kalla kuna yawan rigima da matar kai, ce me yana ka a ciki? Ka ce matata, to kai me yana ka a ciki? Bayan ya sake ta aka ce to aka rama kalla yanzu kun rabu, ga mana me ya faru. Yace kuma yanzu ba ni da alaka da ita, ba abin da ya shafe ni da ita. Tana hannunsa ba zai faɗi sirrin matarsa ba, ba ta hannunsa kuwa ba zai faɗi sirrinta ba, ta tafiyar ta je ta yi wani abin daban. Daga Jabir dan Abdullahi Allah ƙara sai yake cewa idza haddasa ar-rajulul hadisa summa altafata fa hiya amanatu. Duk wanda ya ja ka gefe ya gaya maka magana ya juya ya tafi, to wannan in wani zai ce maka me kuka yi, kace me yasa bai kira ka mu uku ba, tunda kaga mun koma gefe kaga bai shafe ka ba ne. Da sai a shiga rediyo a faɗa ko a shiga Facebook a faɗa, da ana son kowa ya ji. Yanzu wannan karatu ai muna so kowa ya ji, ba sirri ba ne. Shi yasa gashi muna yi, ana yaɗa a talabishin, ana yaɗa a Facebook, ana yaɗa duk duniya tana gani, saboda ba wani abu na sirri. Amma kowace magana zaka zo kai a social media, kowace magana zaka yi a gaban kyamara, kowace magana zaka yi da kai a ɗauka, akwai magana da kai kanka ka ce kai kaka ɗauki wannan magana, saboda bata shafi maganar da ya kamata kowa ya santa ba. Ya kamata akwai maganar da kai kaɗai zaka bawa kanka sani.
game da ita. Akwai maganar da za ka zaɓi wasu cikin danginka masu hankali ka gaya musu. Akwai maganar da za ka zaɓi wasu daga waje ka gaya musu. Akwai maganar da kuma za ka bawa kanka sani kawai. Akwai maganar da kuma ya kamata ma kowa ya ji ta ko kowa ya santa ko kowa ya iya ta, kamar karatu da ilimi da basira da Allah ya baka, wannan ka yaɗa shi kowa ya samu wannan basirar, ya samu wannan ilimin, ya samu wannan wato damar. Akwai maganganun magabata dangane ga zargin mutum ya dinga yaɗa sirrin kansa ko sirrin wani da ya bashi ajiya. Ma wata ɗabi sake cewa ma afshatu sirri ila ahadin illa aqabani tulan nadam wa shiddatal asaf wala wadatuhu jawaniha sadari fa hakamtuhu bayna adla'i illa aksabani majadan wa zikiran wa sana'an wa rif'atan. Yace ban taɓa ɗaukan sirri na naje na gaya ma wani ba, ya ce sai wannan abin ya jawo min tsawaita nadama da kuma tsawaita baƙin ciki. Yace amma ban taɓa barin sirri na a cikin ƙirjina ba, na kuma ɓoye shi a tsakanin wato ƙasusuwana ba, sai ya jawo min girma da ambato da ɗaukaka da kuma daraja. Yana cin Almahasin wal Adad na Aljahiz. Amr bin al-As Allah ya ke cewa ma auda'atu rajulan sirran, ban taɓa zuwa na gaya wani sirri na ba fa abshahu, shi kuma ya ɗauka ya je gaya wa mutane, falumtuhu, kuma zo ina zargin sa. Dama dai baka ba da sirrin ga mai ɓoyewa ba. An ce sudurul abrar quburul asrar, wato ƙirjin nagartattu shine makabartar labari. Ma'ana duk labarin da ya zo gurinsu to ya mutu kenan, ba za a ƙara jinsa ba, in dai ta kansu ne za a samu labarin, in dai ba na alheri ba ne. La ne kuntu adyaqa sadara minhu haythu awda'tuhu iyyahu, ci domin ni na jawo kaina da na ɗauki magana ta na je na kai masa, shi kuma ashe ba mai sirri ba ne. Yasa aka ga wani idan ya gaya maka magana, wato sai ya ji ta kuma tana fantsama tsakanin mutane, to shikenan gaba ba zai sake neman ka ba, ba zai sake wata mu'amala da kai ba, ba zai sake kuma yarda da kai ba, domin ya yarda da kai kuma yardar ta jawo matsala. Akthamu Ibnu Saifi ita inna sarraka fi damika fanzur aina turiquhu, ya ce sirrinka fa jininka ne, ka san a ina ya kamata ka kwararar da jininka. Abu ne a jikinka kake so ka fitar da shi, ko ƙaho za a yi maka, ko kuma sakiya za a yi maka, ko tiyata za a yi ma, to in ka fitar da sirrinka kamar an maka tiyata ne, ko an maka ƙaho, ko kuma an ɗebi jininka, to ka san daga ina aka ɗebi jininka kuma ina za a zuba shi. Shi bayyana sirri na abin da yake ɓoye hawa-hawa ne dangi, akwai inda yake zama abin yabo ka bayyana, akwai inda yake zama abin yabo ka ɓoye. Misali, sai ka ga wani yana shirya wata kutungwila akan zai cutar da wani ko zai cutar da wata al'umma. To kaga wannan ai ba sirri ba ne. Ya gaya maka ya ce ya ɗauko bam yana so ya je ya saka a wani guri ya kashe mutane. Ya ga wannan ba sirri ba ne. In ka samu labari sai kai maza ka sanar da jami'an tsaro cewa akwai barazana a guri kaza, a bincika da gaggawa kuma. To kaga wannan sirrin ba zai ce ya gaya maka sirri ka ɓoye, ka ƙi ɓoye masa sirri ba, domin ba sirrin arziki ba ne. Mutum zo ya gaya maka sirrin zai cutar da wani ko zai kashe wani ko zai zalunci wani ko zai ɗauki alhakin wani, kuma kai ka sani, ai ba zai ce ka tona masa asiri ba, domin wannan asirin nasa ba mai kyau ba ne. Daga cikin dangogi guda biyu, wato na laifin bayyana sirri kala biyu ne. Akwai ifsha'ul insani sirra nafsihi, mutum ya ɗauki sirrin kansa, abin da ya shafi rayuwarsa, wanda wani ba shi da alaƙa da shi, ka je ka gaya masa ba da wata maslaha ba. Akwai shan sirra gairihi, akwai kuma ka ɗauki sirrin wani da ya amince maka ya baka sirri, ka ɗauka ka je ka yaɗa. Ana faɗa cewa manya-manyan cin amana a wajen yaɗa sirri kashi huɗu ne. Akwai ifsha'ul asrariz zawjiyya, akwai ɗaukan asiri na tsakanin miji da mata, mace ta yaɗa namiji, na namiji yaɗa na mace. Akwai ifsha'u asrarid daula, wanda shine babban cin amana, al-khiyanatul kubra, cin amana babba, ka ɗauki sirrin wata ƙasa ka je ka kai ma wata ƙasa, wanda kuma sirrin zai iya bayuwa zuwa ga Wato kawo rashin tsaro ko rashin zaman lafiya ko ma juyin mulki ko zubar da jini a wata ƙasa. To ba abin da ya shafe ka, ko an gaya maka ka ce baka sani ba. In ka shiga ka zama makaho, in ka fito ka zama kurma. Yana ifsha'u wa ilanu dhunubi allati yartakibuha. Mutum yana aikata sabo ko laifi kuma ya zo ya dinga sanarwa, yana bayyanar da wannan saɓon a cikin jama'a cewa shi ya aikata laifi iri kaza, ana tariya, ana tafawa, ana masa kai, amma wani ka more fa, to zai sha mamaki ko. Ifsha'u asrarul musulmi, sai kuma ɗaukar sirrin musulmi ka kai wa kafirai, ko kuma sirrin da bai shafi wani ba. Ko da aikin labarai kake, ba kowane labari ya kamata ka ɗauka ka je ka yaɗa ba kai dan kai kana son kai balance, ko sai ka samo labari mai ɗaura kai ko mai ban mamaki ko mai ban tausayi ko mai ban al'ajabi. Sai ka ga wani abun an ce wani zina ta faru tsakanin wato dangi, kamar ɗa da uwa ko uba da ƴarsa ko jika da kakasa. Wannan ai ba labari ba ne. Labarin irin wannan ba labari ba ne, saboda wani bai san ana ma yi ba. Wannan musifa in ta faru ba daidai ba ne a ɗauke ta a saka ta a kafan labarai, har kuma a dinga wato faɗar waɗanda abin ya faru a kansu. Wannan ba daidai ba ne. To haka nan malamai ka ga tsakanin sun zo suna ta zage-zage, suna ta tona asiri. To yanzu shi wanda ba musulmi ba ma zai shigo musulunci, sai ga musulmin sun rabu biyu, ɗina kai ku kafirai ne, kuna ku mushrikai ne, ku maƙiyan annabi ne, ku kuma maƙiyan kaza Allah ne. Ana ta bala'i. Shi da yake waje, to cikin maƙiya annabin zai shiga ko cikin mushrikan zai shiga? Kun raba kanku, kuna kafirta juna, kuna zagin, kuna cin mutuncin juna. Amma yanzu ga ana hiwar, ana tattaunawa ta ilimi, kai kana yin abu ɗan uwana ban gamsu ba, ga hujjoji na akan cewa wannan abin da kake ba daidai ba ne. Eh, ni kuma ina da tawa hujjar kaza kaza. Yaji ana tattauna ta ilimi, to ya san shi ma a ko ina a duniya ana debate. Babu inda addinin da ba a debate, babu al'ummar da ba ta debate ko akan ilimi. Wannan ba laifi ba ne, yana da ladubbansa, yana da sharuɗansa, yana da ƙa'idodinsa. Ina da wani ra'ayi da baka da shi, ko kana da wani ra'ayi da bani da shi, ko kana da wata fahimta da bani da ita, ko ina da wata fahimta da baka da ita, ko na ɗauki wani manhaji, wani fanni daga cikin fannonin da kai baka iya ba, ko na ɗauki wani fanni daga cikin tasawuf fanni ne, tauhidi fanni ne, fiqhu fanni ne, nahau fanni ne, balaga fanni ce. Duka fannin da baka sani ba kakkai magana akai. Duka fanni fanni ne. A cikin kowane fanni kuma za a samu daidai, za a samu kuskure. Tauhidi da kaga fanni ne, akwai malaman tauhidi ƙwararru ne a cikin fannin tauhidi. In za ka yi magana tauhidi, ka fara sanin menene tauhidin ma tukunna. Akwai ƙwararru a cikin wannan fannin. Akwai ƙwararru a fannin tafsiri, akwai ƙwararru a fannin fiƙihu, akwai ƙwararru a fannin hadisi, akwai ƙwararru a fannin balaga, akwai ƙwararru a fannin usulul fiqh da kuma fiqhun da qawaidul fiqhiyya da sauran fannoni. Kowane fanni ƙwararre, akwai ƙwararru waɗanda sun ƙarar da rayuwarsu akai har suna ijtihadi su samar da wasu mas'aloli ko su haifar da wasu mas'aloli a cikin wannan fannin. Haka tasawuf fanni ne daga cikin fannoni wanda a cikinsa akwai daidai, a cikinsa akwai kurakurai. Malamai masana tun ƙarnin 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 ƙarni. Ibn Qayyim a cikin Madarijus Salikina fi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'ina, littafin sufi ya ɗauka ya masa sharhi, wato na Harwi, wanda ya Manazilus Sa'irin, ya faɗi manziloli guda 100 waɗanda yake ga wanda zai tafi wajen Allah sai ya taka waɗannan matakai guda 100 sannan zai kai ga Allah. To shine Ibn Qayyim shi kuma ya zo ya ɗora a kai, yana tafiya yana sharhi, wani gurin su daidai, wani gurin su saɓa, wani gurin ya goyi bayansa, wani gurin ya ƙi goyon bayansa. Kuma dama rubutu in dai na mutum ne, ba Allah ne ya ce ba, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ne, to kowanne akwai majali na niƙash, akwai majali na karɓa, akwai majali na mayarwa, akwai majali na fahimta, akwai na taujihi, akwai na tawili, akwai abubuwa daban-daban da za a yi wa maganan mutum, ko ma kai a watsan masa da abarsa kawai shikenan.
To daga cikin kuma inda ake son a bayyana wato sirri akwai ada'u shahada inda alqadi. Sai aka yi laifi a ɓoye, kama kai ka gani, alƙali ne muka zo ka ba da shaida, kaga a nan ba zai ce ka tona sirrinsa ba, dole ka faɗa. Sannan ko kuma mutum ne almuhtasib ɗan hisba ne, ya zo yana bincike akan wani laifi da ake, shi ne almuhtasib ɗan hisba kenan. Ya zo yana bincike akan wani laifi da ake yi, to wajibi ne a yi masa bayanin yadda laifin yake. Amma shi ma ɗan hisban ba a ce fa ya je kuma ya dinga bi gidajen mutane yana cewa me ake a gidan nan, sai in mutanen maƙota ne suka kawo masa rahoto cewa ana yin kaza a nan gurin, to kaga abu ya bayyana kenan. Amma ba zai zo shi da kansa ba wanda ya san me ake bai zo yana cewa me ake a nan gurin, sai in abin ya bayyana ga wasu sun san ana yi sun bashi rahoto, to shi kuma yanzu wannan aiki ne a kansa ya je ya tabbatar da wani abu. Sai kuma bayyana asrar sirri na ‘yan uwa idan akwai wata maslaha gamammiya. A misali mutum ya zo ya gaya maka cewa yana cikin tsanani, yana cikin wahala, yana buƙatar taimako, kai ba za ka iya masa ba, to kuma amma za ka je ka gaya ma wanda zai masa. To a nan shi ma ka bayyana asirin ne dan wata maslaha da shi za ta amfane shi. To kaga a nan ba za a ce ka yi ba daidai ba. Akwai adrar na ifsha'u sir, abubuwan da suke biyo baya marasa kyau idan ana yawan bayyana asirin juna, sun kai guda bakwai. Akwai ifsha'u sirri dalilul gaflati an tafaddunul uqala wa sahwi an yaqazatil azkiya. Bayyana sirri akwai dalili ne na gafala daga wato hankalta na masu hankali da kuma rafkana ta faɗakakkun masu azanci. Ana ifsha'u sirri khiyanatul lil amanati wa naqdul lil ahdi. Wato yaɗa sirri cin amana ne, sannan kuma warware alkawari ne, wanda ya baka alkawarinsa ka warware, wanda ya baka amana ka ci. Ifsha'u sirri fi irtikabul lil garar wa ta'arrudul lil khatar. A cikin bayyana sirri akwai wato aikata faɗawa cikin garari da kuma bijirar da kai zuwa ga haɗari. In wani abin wani bai sani ba, faɗan sai kaga ka sa wani a cikin haɗari. Ifsha'u sirri dalilu ala lu'umut taba'i wa fasadul muru'ati. Shi bayyana sirrin jama'a wato a cikinsa akwai rashin kyan ɗabi'a, wato kai da aka yarda da kai ashe ba abin yarda ba ne, da kuma cewa baka da mutunci. Ifsha'u sirri dalilun ala qillati sabari wa dhiqi sadr. Yaɗa sirri dalili ne na ƙarancin haƙuri da kuma ƙuntata ƙirji. Ifsha'u sirri khasatan inda al-ghadab yuqibu nadama wal hasarata fi nafsi sahibihi. Yaɗa sirri a keɓance a wajen fushi yakan jawo nadama da hasara da kuma abin nan. Sannan na bakwai, ifsha'u sirri khilalun bil muru'ati, wato zubar da mutunci ne, wa ifsadul lisadaqati, ɓata abota ne, wa mid'atul litanafur, kuma abu ne da zai jawo a ɓata. La yajuz ifsa'u sirril wajibi kitmanuhu illa fi ahwalin mahduda. Baya kamata a bayyana sirrin da ya kamata a ɓoye sai a wasu halaye guda biyar. Na farko, inqida'u halatu kitmani sirr, idan lokacin labarin sirrin ya wuce, kamar misali mutum ya mutu ko bayyana sirrin ba shi da wani illa gare shi, to wannan kaga sai a bayyana wannan sirrin domin lokacin sirrin ya riga ya wuce. Sannan mutu sahibu sirr, mai sirrin ya mutu, Allah ya uda alai bidarar, sannan ya zo ba zai dawo ya cutar da shi ba. An yi addiyar kitmanu ila dararin ablagha min dararin ifsha, a ce kuma ɓoye sirrin shi ya fi illa akan bayyana shi. Sannan fa daf'ul khatar, a bayyana sirri don a tunkuɗe wani abu da ake jin tsoron za a iya cutuwa da shi. To a waɗannan halaye guda biyar za a iya bayyana wato sirri. Abin da zai taimaka maka wajen kiyaye sirri shine idraku khuturatul lisan, ka gane hatsarin harshe. Ba komai ya kamata ka faɗa ba, ba kuma komai ya kamata ka yi shiru ba, ba ko ina ya kamata ka yi magana ba, ba kuma ko ina ya kamata ka yi shiru ba. Tazakkuru aqibatu kashfi sirr, sannan mutum ya duba ƙarshen abin da wato hatsarin bayyana sirrinka ko na wani da ya baka amana, abin da zai jawo, ka tuna wannan tukunna. Wannan ta'awidun nafs ala sabr, ka sabawa kanka da haƙuri. Allah na hamila ma la nutiqu min al asrar. Sannan in mutum ya zo zai gaya maka sirrin da ka san kai ba za ka iya riƙewa ba, ka ci a tsaya.
Gaskiya ni da ka gani nan bani da sirri. Kaka je gaya mun sirrinka ka ji shi a wani guri kuma ka zo kana zargi na. Ba ni da sirri gaskiya, kaka gaya mun. To kaga a nan ka taimaki kanka, ka taimaki wancan. Shi ma kuma abin ya dame shi. Duk wanda kaga yana ta neman inda zai aje sirrinsa, shi ma ba shi da sirri ne. Ka gani? To wanda bai da sirri kuma ya zargi wani akan bai da sirri, kai abin kai naka ne abin, amma ya dame ka, ka rasa inda zaka, ka rasa danne shi, ka rasa haɗiye shi ka sha ruwa, kana neman inda zaka faɗa. To saboda haka shi yasa an ka faɗa ɗin sai kuma kai ka zo kana zargin an faɗa, alhalin kai ka fara buɗe ƙofar, da baka faɗa ba da ba a faɗa ba. To sai kuma wasiya guda takwas kada mutum ya manta da ita, ko kuma wasiya mai mahimmanci. La tuhaddith bi kulli ma sami'ta. Ba duk abin da ka ji kuma kai zaka faɗa ba. Ya kamata ya zama kai rariya ne na tantance abin da ka jiyo. Ba duk abin da ka karanto zaka koyar ba, ba duk abin da ka ji zaka faɗa ba. Kai zaka karanto daidai, ka karanto shirme, ka karanto kuskure, ka karanto kaza. In ka tashi kai kuma ka zama kamar zuma, za ta ci komai, amma kuma ta tashi fitowa sai ta fitar da sharaban tahura, ta fitar da abin sha wanda yake mai zaƙi, mai daɗi, amma kuma ita ta ci komai. Thumma kuli min kulli samarati, aka ce ta ci komai, komai ta ci, amma kuma ta tashi fitowa ba komai za ta fitar ba. Haka ya kamata ka karanta komai, ka ji komai, amma in ka tashi bayyana karatu ba komai ka gani a karatu za ka faɗa ba, ba kuma komai ka ji. Sayyidina Ali yana cewa ba za ka zantar da mutane wani hadisin da hankalinsu bai kai shi ba, sai ya kasance fitina ga shashinsu. Hakanan sai Abu Huraira yake cewa wato an bani jaka biyu ta karatu, ɗayar na gaya wa kowa, amma ɗayar da zan faɗe ta to da sai an filla kan nan nawa. To wannan wani abu ne Abu Huraira yake cewa in ya faɗa za a fille masa kai. Labarai ne fa ya jiyo su daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka shafi wasu, ya ce in ya faɗa za a fille masa kai, da haka saboda ka a fille masa kai ja bakin sa ya shiru. To kai yanzu sai ka je dama Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya, shi ke filla wuya. Baki yana filla wuya, to tuƙaƙa baki zai filla wuya. Haka ce za ka iya faɗa wata magana wanda hukuncinta shine a fille maka kai. Kaga ka jawo kanka, bakinka ya jawo an fille maka kai. Sannan la tabhath anil asrar, kaka dinga neman sai ka ji sirrin mutane. Min husn islam mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. To ka riƙe wannan wasiyar ta biyu da kyau. Anan ko satir muslim wajibin, idan ka ga musulmi yana aikata kuskure ko ba daidai ba, kai ja bakinka, kai shiru, kai masa nasiha, kai masa addu'a, wannan wajibi ne. La yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allah yawmal qiyama. Bawa ba zai wa dan uwansa sutura a duniya ba sai Allah ya masa sutura a lahira. Al asraru amanatun, abu na huɗu, ka san cewa sirrin da wani ya zo ya gaya maka to fa amana ne. Fala takun mani ita manaka, wanda ya amince maka ya baka amanarsa to kada ka ci amanarsa. Allah alayhi salatu wasallam yake cewa idza haddasa ar-rajulu al-hadisa summa iltafata fa hiya amana. Wanda ya zo ya koma gefe da kai ya gaya maka labarinsa, to da ya juya wannan labarin ya zama amana. Wannan hadisi dai na Imam Muslim mai lamba ta 2590 daga Abi Huraira. Sannan na shida, la takun asira sirrika, kaka zamo wato ribataccen labarinka ko sirrinka. Ali bin Abi Talib Allah ya ƙara masa da yana cewa sirruka asiruka fa in takallamta bihi sirta asira. Yace sirrinka wato fursunan yaƙinka ne. Idan ka faɗe shi to kuma kai ne fursunan yaƙinsa. Ma'ana sirrinka ka kamo shi ne saboda kana tare da shi, da ka sake shi to yanzu kuma shi ya kama ka, don ca za a kai ka faɗa. Sannan na shida, ihdar kasaratal mustawda'ina, ka karanta waɗanda za ka dinga faɗawa labarinka. Fa ina kasaratu sababul iza'a, domin yawan su ɗin wani zai faɗa kuma ka rasa waye a cikin wanda kake gaya ya faɗa. Wasu abin nan sadaruka awsa'ul sirrika, wato an maka ƙirjinka ne ba dan komai ba sai dan ka saka sirrinka a ciki. Sirruka min damika, sirrinka yana cikin jininka. Yuqalu iza afshaita fa yakunu sababa hatifika, wajen yaɗa shi ne zaka jawo abin da zai iya zame maka wato hatsari. Man katama sirrahu kana khiyaru ilai, wanda ya ɓoye sirrinsa to zaɓi yana hannunsa. Wa man afshahu kana khiyaru alai, wanda kuma ya bayyana shi to kuma abin ya dawo kansa. Ma asarraka ma katamta sirraka. Mallam tugayyibhu adali, ma lam tugayyibhu adali fa huwa makshufun da'iun. Wai duk abin da ba za ka iya ɓoye shi a cikin ƙirjinka ba, to ka shirya wannan abin a buɗe yake kuma tozartacce ne. Wani kuma ya ce alqulubu aw iyatul asrar, ita zuciya ita ce ƙwaryar rufe asiri. Wa shifa'u aqfaluha, shi kuma baki shine mukulli. Wal alsunu mafatihuha, shi kuma wato harshe shine makulli, mabuɗi. Walihafaz kullum minhum mafatiha sirri, da haka kowanne ya riƙe ya kiyaye wannan wato mukullin. Abin yana cikin zuciyarka, bakinka kuma shine sama da ƙasan nan su ne wato makullin, shi kuma harshe shine mabuɗi. To ka kiyaye harshenka kai ya buɗe bakinka ka je ka faɗa abin da ke cikin ƙirjinka. La tufshi sirraka illa ilaika fa inna likulli nasihin nasiha fa inni ra'aytu shatar rijali la yatrakuna adiman sahiha. Kada ka bayyana sirrinka sai kanka kawai, ka bawa kanka sirrinka kawai, domin duk wanda yake nasiha shi ma ya kamata a yi masa nasiha. Idan ka ga wato masu yaɗa labari na ƙarya mutane, to fa ba sa barin duk wata fata ingantacciya, ma'ana ba sa barin duk wani abu sai sun ɓata shi ta hanyar jita-jita da faɗan labarai, wanda daga nan ne abubuwa suke farawa. Nan za mu tsaya a yau, ba mu samu damar buɗe layi ba saboda bayanin da muke yi baya buƙatar wani dogon bayani ko jin shawara. Nasiha ce kawai muke wa junanmu game da iyalinmu da kasuwancinmu da sana'armu da muƙamanmu da siyasanmu da rayuwarmu. Mu san ina ya kamata mu faɗa, in mun faɗa me ya kamata mu faɗa, me ya kamata mu ɓoye, wa ya kamata mu faɗawa, kai wanda ya kamata a faɗa maka ɗin ya kamata ka ba da shawara kuma ka ja bakinka kai shiru, ka kiyaye sirrin kanka, ka kiyaye sirrin mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.